Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ɗaga idanuwanta ta yi a lokacin da wata matsananciyar kunya ta kama ta, ta yi saurin sunkuyi da kanta ƙasa. Shi kuma bai ɗaga nasa idon ba, ya zuba mata idanuwa yana kallonta. Wani sanyi yake ji cikin ransa. Ya daɗe da cire rai daga auren Husna, amma sai gashi ba da tsimi ko kuma dabararsa ba Allah ya dawo masa da ita cikin rayuwarsa. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya ce, "Ki zauna mana." Ɗagowa ta sake yi ta dube shi, idanuwansa yana kanta, bai ɗaga ba. A ɗan kallonsa a fakaice da ta yi, ta fahimci wani sirrin kyau da yake tattare da shi. Baƙi ne kam sosai, amma kuma idan za ka tara masu hasken fata 50, zai yi wuya ka samu mai kyawun haiba da kuma nasaba tasa guda ɗaya, domin kuwa Abdul yana da kyau sosai. Kalar fatarsa ba ta hana kyawunsa fitowa ba, domin dama ga waɗanda ba su gane ba ne suke kallon baƙi a matsayin muni. Amma kuma baƙin abu is unique, kyawun baƙi daban yake, domin kuwa kala ce mai tsada, ko a cikin kaya black color shi ke amsar baƙi kuma ya amshi fari. Yana da dogon hanci da gira mai yalwar cikawa da ta kwanta lif a kan fuskarsa. "Ki zauna mana," ya sake maimaita wa Husna. Zama ta yi, bata sake yarda ta ɗago kanta ba. "Sannu da zuwa," ta faɗa, still bata ɗago ɗin ba. "Ehem," ya faɗa yana nazarinta, domin yau ya ganta cikin sanyin jiki. "Wani abin ne ya faru?" ya faɗa yana kallonta. "Me ka gani?" ta tambaya. Tambaya akan tambaya, wai baki bada amsa ba ne ba tare wai ba kya bada amsa ne ba tare da kin yi wata tambayar ba? Yaushe hakan ta faru kuma? Ta faɗa tana staring ɗinsa. An kuma, ya faɗa. You seems like you are not okay. Ba kya jin daɗi ne? Lafiya ta ƙalau, ta ba shi amsa. Shiru ne ya biyo baya ya kai 5 minutes, sannan ya ce, "Sorry for," ta faɗa tana kallonsa, "for hurting you too much. I know, na sani. I'm the reason behind that saying ƙin jin da kike yi. Ni kaina na san na takura miki. Ban kasance one of the kalar mazan da kike so ba. Ba ni da caring kamar sauran wanda suke neman ki. I'm sorry, Husna. Ban son soyayya ta yi yawa kafin aure. Ba na son na kasance na baki kulawa a waje, ki shiga ciki na kasa baki kulawa. It's better a ce na tanada duk wata kulawa da zan baki a waje, na kai ta cikin gidana. Believe me, insha Allahu ba za ki yi da na sani ba. Ba zan yi miki promising na samun all your wish cikin gidana ba, but insha Allahu I will try the best I can just to make you happy. Zaman tare ya wuce wasa. It's not that easy a ce za mu zauna babu saɓawa kamar yadda wasu suke tunani. Even harshe da haƙori suna saɓawa, kin ga dai they are so close, ba sa taɓa rabuwa, amma zaman da suke yi bai hana su samun saɓani ba. Ba na son sabar miki abin da nan gaba ba zan ci gaba da yin sa ba. Kamar yadda wasu samarin suke sabar wa 'yan matansu, sai sun shiga kiɗa sai kuma ya canza. No, ba zan yaudare ki da waɗannan halayyar ba, but I'm sorry that I cannot make you happy. Ba a son raina ba ne ba. Sorry, kin ji?" Sunkuyi da kanta ta yi tana wasa da yatsunta, wani irin kunya ce ta kama ta. Sai yanzu take ganin rashin dacewar abin da ta yi a baya. Ta dage ita a dole sai ya koya wa sai ta sai ya koya sai ta koya wa ba miji soyayya. Duk cikin maganganunsa ba ta ga wanda ya yi ƙarya ba, domin kuwa wasu da yawa daga cikin samari sukan sabar wa kansu abin da ba za su ci gaba da yin sa ba bayan aure. Ba ta ga laifinsa ba na yin hakan ba. Gyara yake nema wa rayuwar aurensu mafita da kuma maslahar zaman lafiya. Kasa ɗagowa ta ta dube shi, ya murmushi kawai, domin ya gane kunya take ji. "Na zo ne na ganki kawai, zan tafi," ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Ɗagowa ta ta dube shi ta ce, "Mu je ku gaisa da anti." Zaro idanuwa yana kallonta, yana son ganin ko da gaske take yi, amma kuma sai bai ga alamun wasa a tattare da ita ba. "Yanzu?" ya faɗa yana kallonta. Ɗaga kanta ta yi alamun i. Miƙewa ya ba don ya so ba suka wuce ya faɗa. Miƙewa ya ba don ya so ba suka wuce. "Mu je," ya faɗa yana kallonta. Miƙewa ta suka jera har cikin falo ɗin. Abdul ya so ya juya domin zuciyarsa ta kasa daddara. Amma hakan ya daure suka shiga.
A falo ta ce ya zauna a kan kujera, sannan ta nufi falo ɗin da anti da baby sister suke, ta kirawo anti. Da mamaki anti ke duba ta ce, "Husna, ɗauko shi kika yi da daren nan? Ba za ki bari sai safiya ba? Ai na ga baki taɓa kallonsa ba ne anti. Yana falo yana jira." Miƙewa baby sister ta ce, "Anti, bari na je mu gaisa." Tana fita ta same shi a falo ta fara yi masa tsiya. Wai ango. Toshe kunnuwansa ya kamar bai ji ta ba, a haka anti ta fito ta same shi. Sunkuyi da kansa ƙasa yayi, da ƙyar ya iya gaida ta, ita ma anti haka da ƙyar ta amsa domin wata irin matsananciyar kunyarsa ce ta ji tana shigarta. Tunda take bata taɓa jin kunyar wani kamar sa ba, har da mijin mami kuwa. Suna gama gaisawa ta yi saurin miƙewa ta fice. Yanzu idan za a tambaye ta kamanninsa ba ganewa za ta yi ba domin bata iya tsayawa ta kalle shi ba. Husna kuwa yadda ta ga sun yi wa juna abin ba ƙaramin dariya ya bata ba, sai dai kawai ta ɗan share. Raka shi suka yi daga baby sister har Husna zuwa waje. Sai da ya tafi sannan suka ciyo. Da sassafe yaya ya iso, sai da ya huta sannan su Husna suka zo gaida shi. Duban Husna ya yi da baby sister yana faɗin, "'Yan mata, ‘yan matan yaya, kun gudu kun bar Ummi kenan." Dariya suka yi dukansu, ba su ce komai ba. Bayan sun gaisa ya dube su sannan ya ce, "Zuwa jimawa zan aike ku wajen ummanku domin gobe da gani har ku za mu yi tafiya kuma har da ita. Gara a faɗa mata da wuri sai ta shirya." "Ina za mu je yaya?" Husna ta tambaya. Murmushi ya sannan ya ce, "Husna, za mu tafi garin kakata ne wadda nake faɗa miki, wanda na taɓa ce miki duk wasu tambayoyin da kike da su ki ajiye su waje ɗaya, ni ma ban da amsar su. Lokacin da kika shirya za ki kai ki, lokacin da kika shirya zan kai ki wajen da za ki samu amsar su." Gaban Husna ne ya faɗi domin kuwa tana son jin amsa amma tana tare da duk abubuwan da za ta jiyo idan ta je. Jikinta ne ya yi sanyi har shi yaya sai da ya fahimci hakan. Dafa ta yi ce, "Ki kwantar da hankalinki Husna, babu wani abun da zai ɗaga miki hankali cikin labarin ahalinki." Murmushi kawai ta yi na yaƙe. Ba su daɗe ba suka fita akan zuwa jimawa za su fita zuwa wajen Ummi. Alhaji kuwa da su Baba ƙanin abban su Abdul da Baba Tasi'u da Baba Saddiƙu duka ƙannensa ne suka shirya domin zuwa nema wa Abdul auren Husna. Yaya yana zaune a gida kusan ƙarfe 2 Al'amin ya shigo ya same shi a falo ɗinsa yana zaune. "Yaya, ka yi baƙi a waje." Kallonsa yaya ya yi, shi dai iya saninsa ya san bai da wasu baƙin da suke da appointment da su. "Su waye?" Yaya ya tambaya yana kallon Al'amin. "Yaya, gaskiya ban san su ba amma na ga babban cikinsu kakan Alhaji Abdul Wahab, Senate President." "Senate President?" Yaya ya yi exclaiming. "Eh yaya, amma fa ban da tabbacin shi ne domin a news ni ma nake kallon sa yanzu haka kamanni ne." "Ok, to idan shi ne ma me zai kawo shi wajena? Sai dai kamannin dai. Tashi ka shiga da su falo ɗin baƙi, ina zuwa." Juyawa Al'amin ya yi domin shigo da su har cikin guest falo ya musu iso sannan ya sanar da su cewa baban nasa yana zuwa. Yaya bai ɗauki lokaci ba ya shirya ya fita zuwa falo. Yana kallon sa ya gane shi amma ya sha mamaki sosai ganinsa da ya yi a gidansa. Ɓoye mamakinsa ya yi ya ƙarasa suka gaisa cikin girmamawa da mutunta juna. Shaida musu abin da ya kawo su suka yi, ya sha matuƙar mamaki sosai. Sai da ya ɗaga kai sannan ya gane Uncle Salim, ƙanin abbansa Abdul, duk da daɗewar da suka yi ba su haɗu ba. Amma hakan bai hana su gane juna ba. Shiru yaya yana nazari, Husna ba ta sanar masa da zuwansu ba, amma kuma anti ta sanar masa da zancen Husna na cewa da ta yi ta zaɓi shi Abdul ɗin matsayin mijin aurenta. Yaya bai tsaya ɗaukar wani lokaci ba ya amince da buƙatarsu. A lokacin aka shigo da goro da minti na tambayar aure da kuma wasu kaya na gani ina so. Sosai ya nuna rashin jin daɗinsa a kan kayan da ya gani sun kawo domin ya yi yawa. Allah ya yi shi baya cikin iyaye masu zarmiya ba, shi dai damuwarsa ɗaya shine ‘ya'yansa su yi daraja da kuma mutunci wajen mazajensu da kuma iyayen mazajensu. Haka ya nuna masa sai dai a rage komai domin shi kan albarka yake nema cikin auren ‘ya'yansa. Ƙin ragewa suka yi suka nuna cewa albarkar auren ne ta kawo haka, domin kowane aure da nasa irin buɗin da kuma albarkar da yake zuwa. To a ɗauka wannan nasa haka ya zo. To a ɗauka wannan nasa a haka ya zo da nasa buɗin. Kuma ni ban ga laifi a ce don an yi wani abu mai girma cikin aure ba domin lokaci idan babu kuma ba za a yi shi ba.
Ka yi addu'a kawai Allah ya sanya musu alkhairi cikin zamansu. Allah ya kau da masifa. Amin, yaya ya amsa. Ba su ɓoye wa yaya ba, suka faɗa masa buƙatar su akan suna son nan da 2 weeks a yi bikin. Wajen yaya ba a samu matsala ba, domin shi kam dama idan tasa ne ba zai sanya lokaci mai yawa ba. Domin bai manta maganar Husna da ta yi na cewa nan da one month za ta yi aure ba. Kuma ga shi yanzu an ci 10 days cikin one month ɗin. Har da kayan sanya rana suka taho da shi, ashe su kan sun gama komai nasu. An tsaida bikin da ɗaurin auren nan da 10 days. Idan 2 weeks ne, zai zo nan da ranar Tuesday kenan, 10 days kuma zai zo a Saturday. Kafin su tafi yaya ya ce, don Allah idan ba za ku damu ba, za ku iya jira na na kira yayyuna domin a yi abin a idonsu. Ban san da zuwan ba ne, da na sanar da su. Babu damuwa, ka kira su ai, a yi abu a idanun mutane ma yana da kyau. Kiran sai ya shaida musu abin da yake faruwa, suka sanar da shi suna hanya. Fita ya sanar wa anti a shirya masa snacks da drinks a kawo masa falo, yana da baƙi. ‘Yan uwansa ba su ɗauki lokaci ba suka iso domin sun kasance masu haɗin kai. Ƙara yi musu bayani sai Alhaji suka yi, sannan suka gabatar musu da kayan da suka kawo na neman aure da kuma lokacin da suke buƙatar auren. Su kan sun amince, babu ɓata lokaci aka yi abu cikin mutunta juna. Alhaji ne ya nemi keɓewa da yaya domin akwai maganar da yake so su yi da shi. Fita suka yi suka ba su waje, Alhaji ya dubi yaya cikin fara'a domin fara'arsa ta gaza ɓoyuwa. Shi ma yayan hakan take a wajensa domin shi ma yana cikin matuƙar farin ciki. Domin duk wani abin da ya shafi Husna kuma ya san zai sanya Husna farin ciki, to shi ma yana sanya shi farin ciki. Alhaji ne ya fara magana da faɗin, na ji daɗi sosai da irin wannan tarba ta mutunci da kuka yi mana. Maganar gaskiya shine a yau na san Abdul ya samu mata 'yar gidan mutunci wanda abin duniya bai dame su ba. Yanayinku, yanayin tarbar da kuka yi mana da karamci da sanin ya kamata, ya nuna cewa kun ba wa ɗiyarku tarbiyya mai kyau, kuma za ta zauna da mutane cikin aminci. Duk mai son haɗa jini da kai ba ƙaramin masoyinka ba ne. Na gode da baka nuna ƙin jini na ba, domin yadda nake jin Abdul cikin raina, ko mahaifinsa ba na son sa kamar haka. Ba son kai ba, ba kuma don Abdul ya fito daga cikin jini na ba. A'a, sai dai na faɗa halayensa ne na gari. Yaron yana da hankali sosai, halayyarsa daban take, bai da hayaniya, bai da damuwa ga baki ɗayansa. Magana takan yi masa wahala a lokuta da dama, ga baki ɗaya rayuwarsa haka take, bai da shiga harkar wani. Ina yi maka albishir, insha Allahu ‘yarka ba za ta yi kuka da auren jikana ba. Insha Allahu zai kula da ita sannan kuma ya kare ta kamar ƙanwarsa, domin yadda suke da ƙanwarsa marabar jini ne kawai. Addu'a za mu yi musu akan Allah ya kauda musu fitina cikin rayuwar aurensu. Sannan mun yi magana da ita mahaifiyar yaron, ta sanar da ni cewa tun farko kai ne ka fara bata magani. An yi ta magani a can yadda suke inda suke ba a dace ba. Babu abin da za mu ce maka sai dai godiya, mun gode, mun gode. Masoyinka shine wanda zai so ganin ahalinka cikin kyakkyawan yanayi. Insha Allah idan Sadiq ya dawo zan sanya shi ya zo ya yi maka godiya. Godiyar ba da ɗiyarka da kai mana da kuma godiyar nema wa matarsa magani. Ƙasa ya yi da kansa yana faɗin, haba Alhaji, ba sai ma ya zo ba. Duk wannan abin na yi shi ne domin taimakon ‘yar uwa musulma. Sannan kuma ta kasance ita ɗin uwa ce a wajen ɗiyata ‘yar fari. Ta kasance tana da hali mai kyau. Ta riƙe min ɗiyata kamar ita ta haife ta. Ba na jin dan na yi mata wannan taimakon sai an yi min godiya. Sannan batun kuma cewa na ba da auren Husna, shi ma ba ni da buƙatar godiya. Domin hankalina ya kwanta da wannan abin. Na san na kai ɗiyata wajen da hankalinta zai kwanta, ba ta da wata damuwa. Domin tana cikin masoyanta masu ƙaunarta, wadda ita kanta za ta yi alfahari da shiga cikinsu. Allah ya sanya mana alkhairi a ciki. Amin, Alhaji ya amsa. Yaya ya ci gaba da faɗin, sannan kuma na ji ka ce mahaifinsa baya gari. Kuma gobe nake so ni da iyalina da kuma ummin su Husna da Asma'u ƙawar Husna mu tafi garin kakata, ita ce mai maganin, a nan za ta yi mana magani. A nan za ta yi mata magani, amma ban san yaya za a yi ba, ban san ko za a jira shi ya dawo ba ne sai a kai ta wajen maganin. Fara'ar Alhaji ta yawaita, ya ƙara faɗin, masha Allah, an gode Allah. Ina kuwa za a jira shi sai ya zo? Ai batun lafiya ya wuce wasa. Ka shirya gobe ku tafi, insha Allahu za a yi nasara. Ina zuwa gida zan yi musu bayani yadda muka yi, sai kuma su fara shiri. Mun gode sosai, Allah ya yi maka albarka. Amin, yaya ya amsa. Salama suka yi, aka ɗibi drinks da snacks aka kai musu motocinsu. Haka suka rabu cikin mutuntawa, kowa yana yaban halin ɗan uwansa.
Bayan sun tafi suka zauna shi da 'yan uwansa suka shirya komai, sannan suka rarraba goro da zummar yau za a fara raba shi, kowa ya sani, domin abin ba lokaci zai ɗauka ba. Shiga cikin yaya domin yi wa anti bayani, yana zama sai ga su Husna sun sauko daga upstairs, da alamun fita za su yi, domin kuwa sun shirya tsaf, sun yi shirin zuwa unguwa, duk da kasancewar Husna hijab ne a jikinta kamar kullum. Sallama suka yi wa yaya da anti da suke falo suka fita. A harabar gidan suka tsaya, Husna ta shiga mota, baby sister ta bi ta, suka shiga suka fice. Duban yaya anti tai tana faɗin, "Yaya, baka sanar da mu cewa za a yi baƙi ba, gashi ba a yi wani shirye-shirye ba." "Wallahi ni ma ban san da zuwan nasu ba." Yaya ya bata amsa, "Husna ce ya kamata ta sani, amma na san ko da ta sani kunya ba za ta bar ta ta faɗi zuwan nasu ba. Daga gidan su umminta ne, kakan Abdul, Senate Abdulwahab, shi ne ya zo nema wa jikansa aurenta. Yanzu hakan na kira su yaya, an gama komai har an sanya rana." Fara'a anti ta yawaita, sai washiya kura take tana faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Yanzu yaya, wani wata aka sanya bikin?" Kallonta ya ce, "Ba a kai shi da nisa ba, nan da 10 days ne." "10 days?" Anti ta maimaita, "Haba yaya, 10 days fa ka ce. Yanzu me aka yi cikin 10? Me za a yi cikin 10 days? Wani irin shiri za a fara cikin wannan kwanakin? Sun yi ƙaranci da yawa." Ɗage kafaɗa ya yi sannan ya ce, "Wannan fa damuwarki ce Aisha. Burinki shine Husna ta yi aure ko da kuwa yaushe ne. To gashi Husna za ta yi aure. Za ta bar miki gidan da kike ikirarin tana haɗa kafaɗa da ke. Sannan kuma menene na faɗin kwanaki sun yi kaɗan?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.